Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan darasin zan yi mana bayani yadda za ka san adadin kuɗin da za su shigo. Hasashen adadin kuɗin da za su shigo, wanda in ka bibi darasin daga farko har ƙarshe, wanda ina ganin zai saba da na baya, wannan zai tsawo saboda darasin yana da ɗan lissafe-lissafe, akwai sarƙaƙiya kaɗan, amma insha Allah in ka aje hankali za ka fahimta sosai. Saboda zan yi bayani ba buƙatar ma sai ka yi tambaya, ina gani in dai ba ya zama dole ba. Kafin nan, kafin in je wannan ɗin darasin, zan yi mana ƙarin ba da fa'ida. Yayin da ka zana ramli da niyyar kana so a kan za a samu kuɗi ko ba za a samu ba, za ka samu ko ba ka samu, za ka zo ka ɗau abin da ya buɗe a gidan ummahatu, ma'ana anasir. Za ka ce ɗaya misali, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, huɗu, bakwai, takwas, tara, 10, 11. Sai ka zuba daga ɗaya har zuwa inda adadin ya ƙare. Kenan kaga akan bahika zai ƙare. Sai ka ce eh, za a samu kuɗi tunda akan tauraro sa'idi lissafin ka ya ƙare. Sai mu je darasin da ya kawo mu, wanda shine adadin kuɗi nawa ne da za a samu. Da zarar ka zana ramli akan wannan niyya, za ka zo ka duba gidan 10. Wa tanzuru ila ma fataha min al-anasir. Za ka duba abin da ya buɗe na anasir. Abin da ake cewa anasir kawai sirrin ramli, ɗigo-ɗigon. Yanzu nan za ka duba a turabi kaɗai ya buɗe, kuma za ka ɗauka ne akan ƙa'ida ta bazdahu: nan biyu, nan bakwai, nan huɗu, nan takwas. Kenan nan mun samu takwas. In ɗari ma ya buɗe duka, za ka ɗau adadin, sai ka zubar da 16 16 har ya rage abin da bai kai 16 ba, sai ka yi lissafi da shi. To nan mun samu takwas ne, sai mu ƙirga daga nan. Kai ma haka za ka yi, ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, takwas, tara, ashe takwas ya ƙare. Sai ka ce to ga inda lissafin ka ya ƙare. To nan lissafin ka ya ƙare akan kausaji. Yanzu in akan me ma ya ƙare, za ka duba ne anasir ɗin da suka buɗe. Nari yana nufin ɗaya, hawa'i yana nufin 10, ma'i yana nufin 100, turabi yana nufin 1000. Tunda a nan ba lissafin bazdahu za ka yi ba, za ka ɗau lissafin ɗaya, 10, 100, 1000. To da wannan za ka yi lissafi. To ta ya mutum zai gane a kuɗin ƙasarsu? Saboda kowane kuɗi, kowace ƙasa kuɗinsu daban. Za ka duba tauraron a taskinin asali, a ina ne gidan shi. Akwai 'yan gidan farko, akwai 'yan gidan banat nan kenan, akwai 'yan gidan mawa'il hudun nan na tsakiya, akwai kuma 'yan gidan sawaƙito. To darajar kuɗinka ta ƙasarka za ka zo ka duba a nan. In nan ne ba manyan kuɗi ba ne, sannan in nan ne kuɗi ne wanda matsakaita ne, sun ɗan fara girma. In tauraron nan ne, misali tauraron nan ne na sarkarija ne ko ishkaf ne ko ijtima'i ne ko dakila, lissafin kai kare aka, saboda an yi zane ai za su watsu ne, kamar yadda kausaji yanzu gidan ya zo gidan takwas. To in a nan ne, in a kuɗin Najeriya ne, zaka iya cewa kenan a 500 ne. In kuɗin Nijar ne, kaga nan zaka iya bashi darajar a jaka 5 na Nijar kenan. Taurara in asalin shi na sawaƙitu ne, to kuɗin suna da girma sosai, ma'ana kuɗi ne na wanda daga su babu wasu wanda suka fi su a ƙasar. Sawa'un a lokacin zanenka, in kuɗin da dala ne ko da sefa ko da abin da zaka iya zane akan wannan. Kenan in akan naira ne kai lissafinka, kuɗin da za a baka a naira ne, to tuni dama ka san lissafin naira za ka yi. Yanzu kuɗin da ya zo a nan, in za mu yi lissafin shi, a nan akwai 1000, nan sifili ne, nan kuma a 10 ne, nan kuma ɗaya ne. To sai ka yi lissafi da 10, sai ka sa 10, ka sa sifili, sai ka sa 10, sai ka sa ɗaya. To sai ka ɗauki ɗaya da 10, sai ka ce 11, sai ka haɗa su akan 10, sai ya zama 21. Sai ka mai da wannan abubuwan na baya sifili. Misali nake muku anan, misalin kuɗin Nijar, sai ya zama kamar kwatankwacin jaka 21 ne. Kenan daga jaka 21 abin da ya kai zuwa jaka 25 su ne kuɗin da za su zo in wannan tauraron ya kasance ƙirgar ta ƙare a kan shi. Ma'ana abin da ya buɗe mafi girma za ka ajiye shi, sai ka lissafa na bayan, sai ka haɗa su. Kenan nan ɗaya ne, nan 10, sai ka ce 11.
Sai ka ɗauko 11 sai ka haɗa da 10. In ka haɗa su za su baka 21. To wannan sun riga sun zama sifili sifili tunda ka ɗauke darajar. To dama nan sifili ne, to sai ka haɗa ka ce akwai sifili uku a baya, sannan akwai 21. In a lissafin naira ka yi, to sai ka yi lissafi da naira 20, 21,000. To zai iya kasancewa daga 25 zuwa 21 ne abin da zai zo. Amma in ya haya 26 lissafin ya ba da, to daga 30,000 ne zuwa 26,000 abin da zai zo. In kuma tauraron ya kasance a ƙananan gida yake, kaga misali nan Kausaji ne, amma daga ƙananan gida sai ya tsalle je shi Banat, to asalin kuɗin za su iya zauwa a ba da yawa ba a wancan lissafin da aka yi. Amma kasancewa Kausaji ya tashi da gidan shi ya je har gidan takwas, to kuɗin yana nuna ma cewa suna da ɗan yawa, amma ba su samu martabar dubunnai sosai ba, ba su samu martabar girma ba. Da kuɗin suna da yawa sosai, da ba wannan tauraron zai zo a nan ba in ka yi zanen ne. To da wani tauraro wanda zai wakilci mawa'il ko sawaƙidu shi a kan shi lissafin zai ƙare. To ta wannan hanya ina fata an fahimta, ta wannan hanya zaka gane, amma fa sai ka yi nazari bi dukka, sai ka yi nazari hankali a kwance. Tafiyar tauraron na farko ko da a Banatu yake, in ya tsallaka a lokacin zanenka ya zo sawaƙitu, to yana nuna ma kuɗin daga kaɗan za su zama da yawa, duk da ƙaramin tauraro ne, ma'ana a gidan kusa-kusa asalin shi yake, amma sai ya zama ya tsallaka ya yi nisa, misali ya zo nan, to kuɗin za su iya haurawa, ko da ba samu martabar girman ƙarshe ba, za su iya kasancewa 'yan ɗari biyar biyar. Sai ka lissafin wancan adadin 'yan ɗari biyar biyar so 21 zai baka 10,500, ma'ana 10,500. To ta haka za ka yi lissafin ka fitar da adadin kuɗin da zai zo. Kuma za ka iya ganewa ne bayan ka yi lissafi ka rubuta ka ajiye, sannan kuma kuɗin in suka zo a lokacin sai ka ƙara capacity ka ƙara gane lissafin da ka yi da kuma akasin da ka samu. Saboda a darasi ɗaya ba lallai ka fahimta ba, sai da tajriba, sai ka jarraba ka jarraba, sai ka bi hanyoyin sosai, sannan za ka gane hukuncin da ake nufi. Amma in ka aje hankali a iya hakan ma za ka fahimta. Wanda dai abin da yake da 'yar sarƙaƙiya kaɗan shine a nan ba a bazdahu yake ba, a ɗaya yake, a 10 yake, a 100 yake, a 1000 yake. Sannan kuɗin ƙasarka ya danganta da kowa darajar kuɗinsu. To za ka duba ne tauraron wace irin tafiya ya yi, ya yi nisa sosai, ya sauka a Banatu ne ko ya tsaya a gidajen shi na asali. In dai ya ƙare akan ƙaramin tauraro kuma ka samu adadin bai wuce nan ba, to kuɗin gaskiya ba da yawa ba ne. To tauraron ko a nan yake, in ya kasance ya yi tafiya sosai, to kuɗin suna da ɗan dama. Tauraron ko babban tauraro ne sai ya kasance a Banat ne, to kuɗin daga da yawa za su iya dawowa kaɗan, abin da zai shigo kenan. Ko kuma da yawan ne kake bi, da yawan ne za a iya a baka, amma kuma wani dalili zai sa su zama kaɗan. To wannan shine dai takaitaccen bayani, ina fata mun fahimta. Wanda bai gane ba akwai namba, yana iya taɓo ni in ƙara warware mishi, ko kuma ya yi magana comment kenan, sai in ba shi amsa insha Allah gwargwadon abin da ya sauwaka. Nan shine ƙarshen bidiyon, kuma kada a manta da danna subscribing ga baki da kuma like ga wanda bidiyon ya burge shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.